Wannan wani kwamiti ne na musamman da gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna, Right Honorable Aminu Bello Masari, ta kafa ta hanyar kwamitin ko kuma ta hanyar babban majalisar zartarwa ta jihar Katsina shekara kusan 2 da suka wuce, ranar 11 ga watan Nuwamba na 2020. Wannan kwamiti wani hangen nesa ne da gwamnatin jihar Katsina da kuma hangen nesa shi mai girma gwamna na a kafa wani kwamiti domin a ba da kulawa ta musamman da ta kamata ga duk waɗanda suka samu kansu cikin halin ha'ula'i na matsala da aka samu ta wannan taɓarɓarewa na harkokin tsaro a jihar Katsina, wanda ya jawo dubbai da yawa na iyaye maza, mazajen aure, iyayen mutane aka kashe su, aka bar matansu a matsayin zaurawa marasa mazajen aure, sannan kuma aka bar 'ya'yansu a matsayin marayu. To gwamnati ta duba cewa idan aka bar waɗannan yara haka sasakai babu kula da ta kamata, akwai yiwuwar abin da ya faru a wasu ƙasashe wanda suka samu kansu a cikin irin hali na yaƙi da sauransu, su samu kansu a irin wannan hali a Najeriya, a jihar Katsina, inda kila yaran za su tashi babu kula da su, kuma wancan tunanin na cewa sun rasa iyayensu shekara daban-daban zai iya tasowa, su ma amfani da wannan dama wajen shigar da su wajen abin da ya shafi wannan kashe-kashe da kuma ta'addanci. To wannan yasa gwamnatin jihar Katsina ta ɗauki wannan nauyi na kafa wannan kwamiti don a yi tunanin yadda za a ba da tallafin da ya kamata ga waɗannan yara kafin abin ya sake taɓarɓarewa. Sannan kuma ta yi duba ne da tsarin addinin Musulunci da cewa ya zama wajibi al'umma su ɗauki nauyin marayun da ke cikinsu. Da manzon Allah sallallahu ya jaddada cewa wanda ya tsaya ya ba da kulawa ga maraya to zai shiga aljanna kamar haka. Ma'ana zai shiga aljanna ba nufin tare ba ko daidai da manzon Allah, a'a, kwatankwaci ne na muhimmancin kulawa da marayu. To wannan yasa gwamnatin jihar Katsina ta kafa wannan kwamiti, ta bashi nauyin kewayawa ƙananan hukumomi 11 wanda a wancan lokaci suka fi kowa ko kuma suka fi sauran ƙananan hukumomi tashin hankalin ta'addanci da abin da ya shafi kashe-kashen mutane a wannan halin da ake ciki. Wannan ƙananan hukumomi sun haɗa da ƙaramar hukumar Batsari da Ɗandume da Ɗan Musa da Dutsin Ma da Faskari da Jibiya da Kankara da Kurfi da Matazu da Sabuwa da kuma Safana. Akwai yankuna wa na unguwanni ko kuma garuruwa kusan 93 da kira ward wanda suka samu kansu cikin wannan hali, wanda kwamitin ƙarƙashin jagoranci mai girma mataimakin gwamnan jihar Katsina, Quantity Surveyor Alhaji Manir Yakubu, ya kewaya lungu-lungu da sako-sako, ya ɗauki ƙididdiga ta waɗannan marayu da kuma zawara da aka bari ba tare da matan aure, mazan wajen aure ba. Wannan kwamiti ya samu tallafi, ya samu gudunmuwa da goyon baya na masarautunmu da kuma abin da ya shafi dagatai da masu unguwanni da hakimai da kuma malamanmu na addini, ƙungiyoyi daban-daban da sauran ƙungiyoyi na matasa, duka an haɗa cikin wannan kwamiti inda aka yi wannan aiki. Tashin farko an ɗauki ma'aikata da supervisors da kuma enumerators wanda aka ba mu training na musamman don su je su yi wannan aiki. Sun kuma kewaya sun samo ƙididdiga wanda a ƙarshe muka gano cewa akwai mutane kusan 13,315 wanda suka samu kansu cikin wannan hali na rashin mazaje da rashin iyaye a halin da aka kashe masu waɗannan mutane. Cikinsu kuma akwai marayu 10,712 wanda ya haɗa marayu maza da marayu mata. Sannan kuma akwai mata wanda aka bari zaura an kashe mazaje 2,600 da guda uku. Wannan yasa duka aka yi tsare da ya kamata a yi na abin da ya kamata a ba su tallafi yadda za su samu kyakkyawar rayuwa wanda dukkan wani mai uba mai miji zai samu. Wannan tallafi da aka yi tunani ya shafi abin da ya shafi iliminsu da abincinsu da suturarsu da lafiyarsu da abin da ya shafi ma lokuta na shagulgula misali, da ma abin da ya shafi aure idan yarinya ta isa aure, duka an yi wani tanaji. A ƙarshe an yi kasafin kuɗi. Wannan kwamiti ya ba da daftarin kasafin kuɗi na kusan naira biliyan 2 da naira miliyan 671 da naira 330 da naira 300 daidai, wanda aka yi ake tunanin za a amfani da su a shekara guda na ba da wa'annan tallafi ga su wa'annan. Kusan an ƙididdiga cewa kowace uwa ko kuma kowace wacce aka bari ba miji akalla tana da kusan buhu 2 na abin da ya shafi waken soya, da wasu biyun na masara, da wasu biyun na gero. Haka dai haka dai aka yi tanajin duk abin da ya kamata ce an ba su na abinci da kuma abin da ya shafi sutura na su matan da kuma su yaran, inda sutura ma yaran aka sa su kashi biyu: akwai sutura ta kayan makaranta, akwai kuma sutura ta sawa ta yau da kullum. Sannan har ma an tsananta cewa in sallah ta zo ko wani shagali aka saba na shekara wanda al'umma suke yi, to su ma musu tanadin da ba za a ba su wannan kayan da za su sa. Idan kuma yarinya marainiya ta isa aure, ta kai shekarun da suka aure kuma ta samu miji, ita ma an yi tanadin wani kuɗi za a bata ko kuma a samu mata kuɗaɗe da za a tabbatar cewa an mata kayan ɗaki da kowace mai uba za a yi mata. Idan kuma yaro ya tashi ma ana tunanin za a ba shi sana'a Kowane yaro za a bashi sana'a, za a horar da shi sana'a, ko dai ɗinki ko abin da ya shafi wannan sana'a. Sannan kuma bayan ya gama samun horar wata sana'a, za a bashi abin da zai fara sana'a da shi, ko dai keken ɗinki ko kuma wasu kuɗaɗe zai fara aikin da shi, wanda ake tunanin shi ma a ƙarshe in ya riƙe sana'a da kyau zai zo ya kasance ya samu abin yi ba tare da ya zama nauyi ga gwamnati ba. Sannan an wada kuɗin da ba za a ma bin su, ana abin da kira monitoring and evaluation, ana gano me suke yi yau da kullum, ana cewa abin ya ɗore. A ƙarshe dai kuma sa a taƙaice, dukkan tanaji ne kamata a ce an yi ma ɗan adam an yi masu, wanda kuma a ƙarshe gwamnatin jihar mai a cikin wannan babban majalisar zartarwa ta anshi wannan daftarin rahoto, ta kuma yi amince da shi, ta kuma yi na'am da abin da aka ba da na abin da ya shafi shawarwari. Sannan ta kafa wani kwamiti wanda shi kuma zai ci gaba da gudanar da wannan aiki, wanda za a samar da kuɗaɗen, sannan kuma a ci gaba da tallafa ma da wannan bayan Allah. Wanda cikin wannan kwamiti da aka ba akwai ita ma'aikatar kula da harkokin kasafin kuɗi da tsare-tsare, inda aka safa mana sakatare a ciki, da kuma shi mai ba gwamnati shawara kan abin da ya shafi tallafi na yau da kullum dai su kenan, da kuma hukumar ba da tallafin gaggawa SEMA, da kuma sashen kula da ilimin yaya mata, da kuma ni kaina, duka an samu cikin wannan kwamiti da tabbatar cewa an aikata da wannan aiki.